Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ce ne ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce idan mutum ya bi liman raka'a ta biyu ta tarawi, zai rama raka'a ta farkon ko zai yi sallama tare da liman?
Wato min babul aula idan ka bi liman raka'a ta biyu ta tarawih karama ta farkon. Domin abin da ake ce salatu lailin masna masna, wannan shi ya fi alheri. Shi sallar dare ana yin sa dai guda biyu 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 biyu. Zaka kowace sai ka haɗa ta da 'yar uwarta. Idan ka samu raka'a ta biyu ka bi shi, to da ya sallame kai kuma sai ka tashi sai ka kawo ɗaya raka'ar, sai ka sallame sai ka dawo ka bi shi. Wannan ya fi nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene bambancin ilimin haƙiƙa da na shari'a?
Ilimi da me?
Na haƙiƙa.
Na me?
Haƙiƙa da na shari'a.
Na riga na bambanta su nan. Babu abin da ya haɗa su, babu magana wai ban san wanne ne ilimin haƙiƙa ba gaskiya. Amma ka ce da ni haƙiƙa shine yankan suna. Idan ragon da ake yanka ake muke kira haƙiƙa. To ban sani ba, amma kuma na nufin ilimi na haƙiƙa da kuma na shari'a, to ni ban san gaskiya bambancin ba, ban ma san wane ne ilimin haƙiƙa da na shari'a ba. Abin da na sani, na san dai akwai ilimin shari'a, akwai kuma ilimi na aƙida. Ilimi na aƙida shine wani ilimi wanda babu ka da gudunmuwar da zaka kawo a ciki. Zaka jira Allah ya faɗa maka kawai waye shi sai ka bi. Shi da cire wannan ilimi ne na aƙida. Shi kuma usuli fiqh baya shiga ciki. Akwai kuma ilimi na shari'a, nan ne zaka iya shigar da usuli ciki, ka gane haramun, ka gane halal, ka gane kuma abin da yake mustahabi da mubahi, ka gane abin da yake juzu da kuma abin da ma la ya juzu. Wa'annan kenan. Amma kuma ilimi na haƙiƙa to gaskiya ban san wannan ilimi ba ne, sai dai wanda suka san ilimin wala Allah za su mana bayani nan gaba. Na'am.
To alhamdulillah. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ita ce, shin menene makomar aiki, wato sadaka ko kyauta wanda aka yi tawassul da shi? Shin matsayin shi yana nan ko ana goge shi?
Wato matsayinsa na nan. Duk lokacin da kai tawassuli da aikinka na alheri, misali ka yi kyauta sai kai tawassuli da ita. Me tawassuli? Allah ga wata kyauta na yi, Allah in dan kai ne kai min kaza, ko ga wani aikin alheri ne, Allah in dan kai ne kai min kaza. Wannan bai kamata mutum shock absorbers ne na rayuwa, kuma mu ce da ku wani joka ne da kake da shi a rayuwarka. Bai kamata a ce a rayuwa kuma baka da aikin tawassuli ba. In ka shiga cikin matsala to shine ake kawowa. An gane? Ban sani ba ko muna da irin wannan. Yawanci muka aje kuɗi a banki in case, ko kuma a gida zaka zo ka ce bari in aje wannan abin in case in an samu wata mai matsala bari in ɗauko ta. To shi kuma ayyuka na tawassuli wani aiki ne da ka taɓa yi dan Allah, har ga zuciyarka ka san dan Allah ka yi shi. To in ka shiga cikin matsi sai ka tuna aikin, sai ka kawo shi. Allah, Allah, akwai wata rana ina matuƙar son in je in sai mota. Shekara ta 10 ina tara kuɗi in sai mota. Misali fa nake bayarwa, shekara 10 Allah da kyar na yi aikin leburanci, na yi aikin menene, na yi sokali, ɗin na yi tsara azara. Na tara kuɗi, na samu kuɗin mota, na yi kwatano. Na shiga mota sai na ji an ce gwa wata ba ta nan ta faɗi za ta mutu. Sai aka faɗi daidai kuɗin da ke hannuna, aka ce shi za a bayar ta samu mai ceto garanta. Allah tabaraka wa ta'ala, tun ɗauki wannan kuɗin na bayar da ita fi sabilillahi. Allah in dan kai na yi, Allah ba ni kaza ko ka yaye min kaza. Shine ka samu aikin tawassuli. An fahimce ni? To shi kuma idan kai wannan ya ƙara tabbatar da cewa dan wa kai aikin? Dan Allah kai. Ladan ka na nan cikakke. Kuma shi tawassuli ba wai za ka yi shi so ɗaya ba ne, ko so miliyan za ka yi ta yi da wannan aikin, in dai dan Allah kai. Amma ban sani ba ko muna da irin wa'annan a cikin jakakkunan. An gane? Ya kamata a ce cikin jakanmu duk mun aje wa'annan aiki in case muke kiransu. Dan akwai matsala da za ka shiga, an shiga wani irin matsala. Dan manzon Allah ya ba mu labari kan wasu mutane guda uku, su kuma fa kawai cikin daji ne suka shiga kogo za su yi bacci. Sun shiga kogo sun kwanta, kawai sai wani dutse, irin dutsen nan katon dutse ne zo rufe goga. Ka kusa an masa kabari. Ba su ihu wani ya ji. Ɗaya daga cikinsu ya ce fa mun shiga uku. Amma akwai abin da zai tseratar da mu yau ɗaya. Mu duba mu roƙi Allah da wani aikin mu wanda ya fi wanda muka san mun yi shi dan Allah.
Shi ne fa kowa ya rinka tunawa. Ɗaya ya tuna aikin da yi, ɗaya ya tuna aikin da yi, wani ma ya tuna ko wata mace ce ke mata masifar su a duniya. Ta zo yana neman ya fasadi da ita, ta kwanta ta sallama zai afka a kanta, ta ce ka ji tsoron Allah. Kada ka buɗe zobe sai da haƙƙinsa. Ya ce kawai sai na miƙe. Na fasa, ya ce in dan Allah ne abin da ya buɗe sai abin ya buɗe ka. To wannan shi ake kira ayyuka na me? Na tawassuli, wannan tara su ake yi. Amma a ce kai rayuwarka baka da wannan ko ɗaya. Gaskiya ka nema, ka nema ka yi ajiyarsa. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, menene hukuncin mai azumi da yake yawan shafa rob ko mensaleta?
Yake shan me?
Shafa rob. Yana azumi amma yana yawan shafa rob.
Babu laifi idan ta kama ya cikin maybe yanayinsa ne. Rob dai ba abinci ba ne. Amma dai ka guje masa don hankali ya me? Ya kwanta. Nakan faɗa muku wato ni ba na so fa mutum ya je ya yi azumi kan nan bayan azumin a zo ana bashi wata fatawa hankalinsa ya rinka mi Tashi.
Tashi.
Barin baku wani labari. Wata ran muna Saudiya. Da muna Saudiya mun je aikin hajji. To sai akwai wani masallaci da yake bayan gidanmu, inda bayan hotel ɗinmu da muka sauka. To shine sai muka je masallacin muna yin sallah lokacin in akwai ba mu samu mun je harami ba. Tunda ana sallar jami'i a gurin. Wurin nan muna yi sai limamin masallacin sai ya zo yake bayani akan ɗawafi. Sai yake faɗa yake cewa bayan da ce dole in za ka yi ɗawafi sai ka yi tsarki. Balarabe ne malamin, ina ganin ɗan Saudi. Ya ce sai ka yi tsarki kuma sai ka yi alwala. To akwai 'yan Najeriya na duk muni a gurin, sai muka aka yi masa ca ya kawo aya, kawo mana hadisi, ina aya da ta ce kaza, ina hadisin da aka ce sai ka tsarki. Da aka yi masa ca ya faɗi wata magana ta bani sha'awa. Sai ce kai ku dakata. Ya ce kun gan ku nan da yawa daga cikin ku, ya ce wani bayan wannan aikin hajji ba zai ƙara dawowa ba. Ya ce ba na so ka zo ka aikata wani fi'ili a nan. Ka koma gida, ka je ka ji wani sabuwar mai fatawa ka ruɗe, kuma bayan da za a yi ka dawo ka canza wannan abu.
Fatawa.
To shi sa nake gaya muku malamai, in kana azumi duk wani abin da ka san akwai mai dan wani abu a kansa, dan Allah ka aje shi ka yi haƙuri.
Alamanta.
Domin yanzu in na yanzu ba na ce da kai babu laifi ba, wani malamin zai ce da kai fa da laifi, kuma za ka ruɗe, sai ka fara tunanin 60 ce a kanka ko ɗaya. To min babul aula dan Allah, rob ɗin dole ne kakkasa. Allah mana jagoranci.
Amin. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce shi ne ya zo sallah a makare, sai ya samu an sallame sallar isha'i, da ya sami su suna asham sai ya tsaya ya yi sallan isha'i. Bayan ya sallame sallan isha'i sai ya kawo asham ɗin da ya yi missing, daga nan sai ya dosa ya haɗa da su a wurin da ya suka ci gaba da sallan asham. Ya ce to yaya sallan nashi yake?
Sai kamun bayani dan ban fahimci bayaninsa ba gaskiya.
Mutum ya zo
Ban fahimci, na fara fahimtar daga farko amma daga ƙarshe nake jin kamar
Ya ce mutum ne ya zo sallah isha'i sai ya samu har an sallame sallan isha'i.
An riga an sallama sallar isha sai ya je ashar ɗinsa.
Sai sai je isha'insa.
Sai ya je isha'insa.
Su kuma nan sun fara asham.
Asham.
Maybe sai ya samu sun yi asham raka huɗu kuma.
Na'am.
Da ya sallame sallan isha'i, akan ya dora ya bi su asham din, sai ya fara kawo raka huɗu nan da ya missing na asham.
To kaji kuma wani dan To shi kuma wannan wani irin mutum ne?
kafin ya dora musu.
Eh, a'a.
Cewa
Ai da ka zo abin da ya kamata ka yi shine tun da ka riga ka yi sallar isha'i ɗinka, in ka zo ba za ka zo ka ce wai bari ka kawo guda hudun ba, ba su tsere maka da komai ba. Kawai za ka bi su ne rako'in da ya rage, sai ka bi su. In sun idar kana kallon kai sun mame kaɗan, sai ka ƙara. Idan kana kallon sun ma a haka shi kenan, sai a yi abin nan, a yi shafa'i da wuturi da kai, dama su ne, shi kenan sallar ka ta yi. Ina fata an fahimta. Maybe su raka'a suke yi guda 13 misali, to kai kuma yanzu gashi an yi raka'a huɗu, dama baka nan, yanzu an zo an yi huɗu, an ƙara guda uku, ba ya zama nawa kenan ba? Bakwai. Ko kuma sun ƙara guda kaza ya zama kaza. In kaga sun ishe ka shikenan, in kaga ba su ishe ka ba sai ka ƙara. Ina fata an fahimta. Ba wai ka zo ka ce za ka kawo wancan ba, a'a, wannan ka ɗauko wasu abubuwa da nisa, ka daina haka, ba dole ba ne. Amma ban ce baka da sallah ba na, domin sallar nafila ce gaba ɗaya.
Wani ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, did anyone On earth drown at the great flood at the time of Prophet Nuh alayhi salam?
Ban ji ba.
Ya ce, did anyone on earth Did anyone on earth?
The what? Did anyone on earth?
Yes, drown. Drone.
Drone.
Yes. At the great flood at the time of Prophet Nuh alayhi salam.
Ah, wannan ya saurari karatun mu kuwa?
Everyone, I think ina ji everyone yake.
Did everyone drone?
Did anyone?
Eh, did anyone ya faɗa, bai ce did every, ya ce did anyone drone. Ai to ni da shi ai ya fi ni idanu. Ya ce did anyone, haka ya faɗa.
Ina ji yana so ya sa everyone ne.
A to kuma abin da ya faɗa shi za ka fassara. Shi yasa za ka rubutu ka bi shi amin. A abin da ya ce did anyone drown on earth drown at the great flood of the time of Noah? Abin da na fahimce shi a tambaya, yana so ya faɗa cewa duk duniya ne aka haɗe ban da wa'annan mutanen.
Akwai wani?
To abin da ya faru shi ne lokacin Annabi Nuhu duniya ba ta wannan girman ba. Iya mutanen Nuhu su ne mutanen duniya. Da haka za mu ce duk duniya ce aka halaka. Don babu wata duniyar kuma bayan wa'annan mutanen. Mun faɗa muku tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam kakanni nawa ne? Takwas. Da haka duniyar tana nan a guri guda. Da haka iya duniyar ne dama su ne mutanen Annabi Nuhu, kuma iya duniyar da suka yi drowning, saura waɗannan dangin wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da wanda suka yi da su kaɗai suka ragu. Ya haƙuri, zan fassara maka da Hausa ne saboda Hausa muke yi. An gane?
Bejin Turanci.
Eh?
Bejin Hausa ma.
Tun da har ya iya faɗin maganar Nuhu yana jin Hausa. Tun da ya san subject matter inda muke magana a kai.
A dai bi shi da Turanci.
Ya haƙuri zai yi gaskiya. Eh, haƙuri zai, Hausa muke yi.
Ba ni bai gaba ba. Number two ya ce, what is the case of somebody that died, he or she did not repay the missing fast?
Eh, ba nan gani ko na karanta ne. Kuma ga lokaci yayi. What is the case of somebody that died and he or she did not repay the fasting he or she missed? Babu laifi insha Allah. Idan mutum ya yi missing ɗin azumi, an ce fa'iddatu min ayyamin ukhra, ba maki rashin lafiya ne. Baka iya biyan wannan azumin ba har mutuwa ta zo maka. Ba za ka yi komai ba. Wata mazhaba ce kamar ta Abu Hanifa suke kallon za a rama maka, amma abin da ya fi aula shine babu ramawa. Abin da Allah ya ce da kai fa'iddatu min ayyamin ukhra, wasu kwanukan ne za ka rama. Kuma Allah bai baka wannan kwanukan ba. Za ka samu kan nan kuma ya halatta azumi da gangan ayi delayin ɗin rama shi. Domin Aisha radiyallahu anha tana delayin ɗin rama azumi har sai an shiga cikin watan Sha'aban. Ka kusa tana da dama, ta ce sai ta kai shi har Sha'aban kafin ta rama. To kenan dan mutum ya delayin ɗin rana azumi sai ya kasance yana ba da niyyar ramawa amma bai rama ba sai Allah ya ɗauki ransa, to bai samu ayyamin ukura ba, Allah Ubangiji ba zai tambaye shi ba ran tashin a kiyama a kansu. Amma idan da gangan ne baya so ya rama, to Allah zai riƙe shi ya tambaye sa a kansu. Allah ya sa mu gane.
Wannan ce assalamu alaikum.
Question kawai.
Ina ji just this one. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce malam, menene hukunci ko illar gori dan wata ni'ima da Allah ya yi ma mutum?
To ba a so mutum ya ɓoye ni'imar da Allah ya masa, kuma ba a so ka zan wawa. Kun gane? Allah cewa amma bi ni'imati rabbika me fa haddis, ni'imar da Allah ya maka fito kai bayanin ta ka bayyana. Akwai wani Fadala ibn Ubaid ya ba da labari ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi siyabin asma, da tufafin nan kamar sun yi spring, za a ga in tufafin manomi za a ga da can dogori wando ne amma sai ya koma gajeren wando, kuma ba wai an rage shi ba ne saboda ɗaukar lokaci. Haka ya zo manzala ya kalle shi ya ce kai amma laka min mal, baka da kuɗi? Sai ce ina da shi ba min al-baqari wal ganam wal ibil, ga shanu ga raƙuma ga awaki duk ina da shi. Ya ce kai falyura alayka ma ataka Allah, a gani a jikinka daga abin da Allah ya baka. To kenan ana so in kana da arziki a gani a jikinka. Umar ibn Khattab ya taɓa ganin wani mutum kaca kaca, sai ya ɗauki dinari 100 ya bashi, ya ce ungo. Washe gari sai tadda mutumin ya yi shiga ta manya, kamar anan sai ya gan shi da malam malam da hula da waye, sai ce da na ganka a yanda na ganka jiya da na baka kashi, saboda a jiya talaka ne kai amma a yau me kana da kuɗi, tunda ka canza shi ke. Na biyu abin da sa na ce kakka zan wawa, kar ka bayyana dukiyarka inda za a je a sace ka, kar ka bayyana dukiyarka inda za a zo a biyo ma gidanka a maka barna.
Kar ka bari da dukiyarka inda ka san zai zama illa ga rayuwarka. Shi addinin Musulunci ba addinin wauta ba ne. Ba za ka je kullum ka nuna kana da kuɗi ba kuma ka san waɗannan al'umma za su cutar da kai. Idan ka san za a cutar da kai, sai ka ɓoye dukiyar domin ka tsira da me? Da ranka da mutuncinka da kuma dukiyar taka. Domin daga cikin maƙasidin shari'a akwai hibzul mali da kuma hibzul nafs. Shari'a ta zo ta ba dukiyarka kariya kuma ta ba ranka kariya. Allah Ubangiji mana jagoranci. Ina kallon a nan za mu dakata shi Allah wa ta'ala.